Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ko da na koma fat ɗin Mamamu tana kicin tana haɗa breakfast don fita na zuwa wurin Aisha sai muka tsaya shiririta a can har ƙaddarar rabon mari ya hau kaina. Jin motsina da ta yi ta leko daga kicin tana faɗin kina can kin samu gwaggo kin shagala da zancen abinci ko? A sanyaye a cikin murya na da ya ɗan dace don kukan da na ce Amma ce ta tsayar da ni a can. Tsaye take a gurin firij tana ɗaukar abu. Jin muryata da ta haka nan ya sa ta saurin jiyowa tana kallo na. Ganin ta zuba min ido kamar tana nazari na yasa na saurin dukar da kaina ƙasa. Kallon shatin yatsun Habib da ya kwanta a kuncina da suka fito ras abinka da farar fata. Sai wajen ya yi jazir da shi alamar taruwar kwanciyar jini da shafin hannun shi a kumatun nawa. Sayyada, waye mare ki haka har wurin ya nuna? Tana tambaya ta fuskar ta ƙarara da mamaki. Na sunkuyar da kaina hawaye na gangarowa a fuskata ban iya buɗe bakina ba ta amsa ba. Hakan ya sa ta ajiye kwalbar da ta ɗauko a firij a hankali ta tako zuwa wurina. Ta sake tambaya ta a hasale na ce waye miki wannan marin haka da sanyin safiyan nan kin ƙyale ni. Mamu, wannan ɗayan yayin su Salman ne ya mare ni. Na faɗa ina ƙara cewa da kuka sosai. Ta ce da kika yi masa me ya mare ki haka Sayyada? Na yi shiru ina shashshekar kuka cikin ɓacin rai ta fara magana. Wannan wani irin cin fuska ne haka, wani irin laifi kika aikata musu mai zafi haka? Aka yi miki wannan marin haka har shaidar yatsu ya tsaya a fuskarki. Wallahi wannan karan ba zan yarda ba. Abin da ma ba zai yiwu kenan ba. Ban taɓa ɗan kowa a gidan nan ba ko harara ba, ba zan zauna ana saka min ɗiya a gaba ba. Ta ƙara tambaya ta na ce me ya haɗa ki da su? A cikin kuka nake faɗin. Ban san suna tafe ba na ci karo da babban su. Shi ne gudan ya mare ni. Hannuna ta ja fuwo muka fito daga fat ɗin hanyar fat ɗin Amma muka nufa sai ga kawu ya fito ran shi a ɓace daga fat ɗin. Yana hango mu ya saurin ƙarasowa gare mu yana faɗin ina za ki da ita? Ku koma a gabanta ai nai magana ko baki faɗa mata ba ne. Ya juya saiti na yana tambaya ta ni ko sai kuka nake sharɓa. Yanzu yaya ya dace hakan da suka yi mata? Duba fa shatin hannun shi a jikinta yadda ya kwanta a fuskarta. Tana nuna mai dan idonta ya rufe bai taɓa ganin ta haka ba akan yaranta. Ya dai samu ya lallashe ta ta koma da ni a ciki tana ciki. Ta koma da ni a ciki. Ya san idan ya barta ba za a yi mai daɗi ba ranar. Waye a cikinsu ya mare ki? Haka ta tambaye ni na ce wannan ɗaya ne wanda baya dariya a cikinsu. Ta ce Habib kenan ko? Shi ne mai baƙin ran tsiya. Gaskiya ba zan lamunci hakan ba dole na don wahalar da na kwana biyu ban shiga ba. Wannan abin yawa mamu zafi sosai. Sai da ta samu Amma suka yi magana ta ƙara ba ta haƙuri. A kasuwa Alhaji ke faɗa wa Ahmad abin da Habib ya yi min tare da abin da Umar ya aikato a can. Ya jajanta wa Alhaji hakan. Sai dai hankalin shi yana gun maganar marin da aka yi min ɗin, wanda yake jin zafi a ran shi. Hakan ya samu damar sulaluwa daga kasuwa zuwa gidan kawun nawa. Ya iso gidan namu da part ɗinmu ya nufo ya tsaya daga ƙofa yana sallama. Ƙanina ya zo yana dubawa sai ya ɗane mai jiki. Tura yaron ya mai iso gurin mamu yaron ya juya da gudu sai a wurin Ahmad kawai suke jin ɗan sanyi a gidan idan ya shigo. Mamu ta ce da shi ya shigo falon. Lokacin tana ƙoƙarin saka hijab ɗinta a jikinta ya ƙaraso yana zama yake gaida ita. Ta amsa har lokacin yanayin ta ba daɗi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane hakan. Bayan sun gama gaisawa ke faɗin Hajiya ashe abin da ya faru kenan ɗazun Alhaji ke faɗa min a kasuwa. Menene ya haɗa su hakan da su har ya iya marinta? Malam Ahmad kenan. A gidan nan ai ba sai mun yi wani abu ba za su iya mana hakan tunda su suke so suke su raba mu da gidan ko ta halin ƙaƙa. Idan ba haka ba daga bangaza kawai sai wannan irin marin. Ahmad ya ce shi ke ban mamaki ai. Daren Alhaji ya ɓaci sosai yau shi ke faɗa min abin da ya taɓa mai zuciya sosai wallahi. A to ni dai na faɗa mai abin ya ishe ni wallahi. Ɗan magana kaɗan sai a kama min yara da duka sai sun kwanta ciwo don ha'inci. Ya ce ina Fatima take? Ta nuna.
Da hannu tana faɗin tana ɗaki tunda ta shiga ta kwanta, ƙila barci take yi. Kai shi ma dai ya san bai kyauta ba tunda yarinyar nan dai ba ta yi mai komai ba. Idan dai ba dama suna haƙe da ita ba ne. Dan Hajiya ba ta da dama yanzu haka wani abun ta faɗa musu wanda zai sa su ƙi yarinyar nan a ransu. Dan halinta ne na sani. Mamu ta ce idan ma ta faɗa musu ai kansu zai ƙare sharrin dai. Ƙarin ai sharrin a kansu zai ƙare. Tunda dai mai shi yake bi tsakanin na da kowa a gidan nan sai fatan alheri. Gidan dai take son mu bar mata ko ta halin kaka shine take ƙoƙarin ɗaga min hankali da na ‘'ya'yana. Ɗan dariya mara sauti ya ce yanzu ka ai sai dai ita ta bar gidan idan bata yi hankali ba, don ƙiris ya rage tsakaninta da Alhajin yanzu. Ita ko abin da Umar ya aikata bai ishe ta tunani ba, gaba ɗayansu ba su da tunani nake gani. Mamu ta ce abin da nake son ka gane kenan. A ce kishi har da yara a ciki, yaran ma maza da suka san ciwon kansu. Hakan aiko kaga akwai aiki a gaba kenan. Ta kalli Fauziya tana faɗin je ki kira masa antinku ki ce ga yayanku nan Ahmad ya zo duba ta. Fauziya ta miƙe da sauri zuwa ɗakinmu ta samu ina barci. Ta shiga tayar da ni daga barci, na buɗe ido take faɗa min anti yaya Ahmad ya zo gaida ke wai in ji mamu. Sai da na ɗan yi mintuna a kwance na ɗago da ƙyar daga saman gadon, na sauko ƙasa na ɗauki ɗan gyalen da ke gefe na yafa a kaina. Na fito falon, yana zaune yana fuskantar ɗakin da nake fitowa daga ciki. A ran shi yake faɗin tsarki ya tabbata ga mahaliccinmu, Allahn da ya halicci wannan yarinyar. Ya ga na ƙara cika na yi kyau, fuskar shi na ƙara cika na yi ɓulɓul da ni. Fatar jikina ya goge yanzu ya yi kyau sosai ba kamar yadda na zo garin ba. Na koma kamar a taɓa ni jini ya fito saboda gogewar da fata ta yi. Ga zanen lallen da aka yi min na sallah wanda ya ƙara ƙawata ƙafata da hannuwana. Ya fito raɗau da shi. Ina ɗago kai muka haɗa ido da shi. Na yi saurin kwantar da kaina ƙasa na ƙaraso kujerar mamu ke zaune. Na tsaya daga bayanta ina gaida shi. Gaba ɗaya ya ga na sauya mai a yadda ya san ni. Da na zo tunanin shi yana neman kwancewa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, da ƙyar ya iya saita kanshi. Ya karɓa min gaisuwar da nake mishi ya ce Fatima, yanzu Alhaji ke faɗa min kasuwa abin da ya faru ɗazun. Ba ina faɗa muku tunda suka zo garin nan ku yi taka tsantsan da su ba. Na ɗan ɓata fuskata na ce ban san suna tafi ba ni Aisha ce ta biyo ni da gudu sai na ci karo da shi. Ya ce bar su da Allah ai su ma suna da ƙanne mata ko? Ina dai ba inda yake miki ciwo yanzu ko? Na ce kaina dai ke ciwo sai fuskata da ya min nauyi ɗazun, yanzu kuma na ji ya rage da na tashi. Daga abin da muke mamu tana zaune tana jin mu, sai can ta ce ba na ce ki sha magani ko kafin ki kwanta ba? Na sha. Na ba ta amsa a taƙaice a daidai lokacin da Ahmad ke ɗagawa yana faɗin. Zan koma Hajiya. Allah ya tsare gaba, a dai yi haƙuri don Allah, wata rana sai labari insha Allah. Ta ce na gode Ahmad, sannu da ƙoƙari. Ya ce ba komai wallahi. Da na ji ne na ce ai bari in zo in duba ta idan ba matsala. Yana faɗin hakan ya fita, har ya kai ƙofa ya kira Fauziya yana faɗin ku zo in ba ku goron sallah. Ban samu shigowa ba, ba ku ba yaran. Suka bi shi sai ga sun dawo da kuɗi zai kai 10,000 a hannunsu. Suna murna ya ba mu don ya ce su raba har da ni. Sun yi sa'a sun samu tsohon a gida. Bayan ƙarfe 5 da suka koma gidan aka yi musu sallama da shi. Jin su ne ya ce su shigo falon shi da yake zaune. Ya tare su da faɗin ko dai kun yi ɓatan hanya ne don na ji kuna garin nan tun kan a yi sallah sai yau kuka tuna da ɗan tsoho. A cikin jin kunyar abin da tsohon ya faɗi suka ƙarasa shigowa suna neman wuri. A nan take ya umarci wani jikan shi da ya shiga ya kawo musu abin motsa baki a cikin gida. Bayan sun gaisa ne yake tambayar su bayan rabo, suka dai ɗan taɓa hira sai dai ba su ci komai daga abincin da aka kawo musu ɗin ba. Can Umar ya ce cikin girmamawa, Malam, wurin ka muka zo neman taimakonka. Don Allah ka shiga cikin wannan magana don kai kaɗai ne yanzu muke ganin za ka iya shawo mana kan mahaifinmu daga fushin da yake yi da ni. Subhanallahi, me ya faru? Yake fushi da kai kuma daga dawowarka ƙasar nan? Shi ba abun alfahari ba ne ganin hakan? Ba ku ji irin daɗin da na ji ba lokacin da kuka shigo falon nan, yanzu kun zame mana abin alfahari a cikin zuri'a. Aliyu ya ce haka ne malam, sai dai yayanmu ya yi kuskuren yin aure a can ba tare da sanin iyayenmu ba. Shi ne tashin hankalin da ke tsakaninsu da abbanmu yanzu. Nan dai Aliyu ɗin ya kora ma tsohon duk bayanin komai da yadda magana ta fara har fushin da mahaifinsu ke yi da shi Umar ɗin. Subhanallahi, tsohon ya ce yana girgiza kai tare da faɗin inna lillahi.
Yaya hakan ya faru kai ko abokina? Da iliminka da tarbiyyarka za ka aikata mana hakan? A sanyaye Umar ya ce ƙaddara ce malam, ka san mutum duka baya wuce ƙaddarar shi a rayuwar shi. Malam Nuhu ya jinjina kan shi kafin ya fara karanto musu ayar Allah. Yana fassara musu ayoyin Alƙur'ani mai girma wanda yake magana akan haƙƙin iyaye da shari'ar aure. Bayan ya gama musu bayani ya ga yadda jikinsu ya yi laushi sai ya fara nuna ma Umar kuskuren shi na rashin ɗaukar iyaye da muhimmanci da ya yi. Ya ce yanzu bari in ji inda mahaifin naku yake. Sai dai ita Amman wani mataki ta ɗauka akan wannan maganar? Sai Umar ya ce, ita ma dai ta ɗauki zafi da farko amma yanzu na ga ta sauko sosai ba kamar farko ba. Kawu ya ɗauki wayar suka gaisa yake tambayar shi yana ina ne. Ya ce yana kasuwa yanzu zai koma gida. Yamma ta yi, ya ce a dawo lafiya. Ya ce da su bari in shiga ciki in fito mu tafi gidan naku a yi shi ya ƙare a can. Sun yi daidai da kawu ya dawo daga kasuwa ya shiga fat ɗin mahaifiyar shi suna gaisawa da ita. Sai ya tura a kira Hajiya Jummai ta same su a fat ɗin Amma dan da ita za a yi magana. Suna zaune sai ganin su suka yi sun shigo gaba ɗayansu har da ƙanin mahaifinsu kawu ɗin Malam Nuhu. A cikin girmamawa Amma ke faɗin ina ka fito da waɗannan gardawan a bayanka? Ya ce to ga su nan dai wa ya sani ko sato ni suka yi. Aka sa dariya banda su a falon. Su Umar suka zube suna gaida mahaifin nasu ya kamar bai ji su ba. Ganin haka Malam Nuhu ya ce baka ji yaran na gaida kai ba ne? Sani, ashe abin da na ji gaskiya ne ba ƙarya ba. Amma kina cikin gidan nan kika bari abubuwa suna gudana haka? Aure ne dai yaron nan ya riga da ya aikata son ran shi, sai a yi haƙuri. Na faɗa masa ya aikata babban kuskure to amma abin lura a nan shi fa yaron nan ɗan adam ne shi ma kuma kawunku nan ya san ɗan adam ajizi ne bai wuce yin kuskure a rayuwa. Sai lokacin kawu ya magana ya ce baba in dai maganar yaron nan ne na sallama da zancen shi a raina ya je ya yi duk abin da ya ga dama a duniya tun da har yake ganin shi ya isa mu ba mu isa da shi ba sai dai ya sani duniya ta isa da kowa. Malam Nuhu ya yi murmushi gami da gyara zaman shi ya ce a dai yi haƙuri tun da ya gane kuskuren shi yanzu. Ubangijin da ya halicce mu ma muna masa laifi idan mun roƙe shi ya yafe mana. Dan kai za ka ce ka yafe shi ma? Ma'ana ya je ya bi duniya ko? Kawu ya ce baba hakan na ga ya zaɓa wa ran shi. Kamar Umar ya ce ni zai tozarta a garin nan a idon jama'a. Aure ne fa Sani ba wani aikin shaiɗan ya aikata ba a can. Sai dai matsalar yarinyar ahalul kitabu ce ita ko shi ne zaɓin ku. Ina ko shi ne zafin ku da shi. Amma duk da haka idan kuka yi duba da Ubangiji bai hana hakan ba sai a sassauto mishi haka nan. Amma kai ka hau, mahaifiyar shi ta hau, har ke a mamatan kin hau da shi da sauran iyayensu. Yaya kuke ganin ƙarshe zai yi? Ai sai ya koma can wurin matar tashi da ‘yan uwanta su karɓe shi tunda dama haka suke so. Nan dai tsohon ya ci gaba da lura da su duka ɓangare biyu kuskurensu ya ƙare da yi wa iyayen nasu nasiha su yi haƙuri. An san ya tafka kuskure sosai. Bai kyauta ba, inda ya tare su sun yi magana ya inda bai kyauta ba, inda ya tare su yin magana ya umarci Umar da ya ƙara neman yafiyar iyayen shi. Idanun shi suna zubar da hawaye ya miƙe zuwa wurin kowannensu yana neman yafiyarsu. Kawu ya maida duban shi ga baban nasa ya ce shi kenan baba na yafe masa tunda ka zo da kanka. Sai dai ni ma ina da uzurina akan hakan da ya aikata ba da sani na ba. Gaba ɗaya kowa ya kallo kawu da kyau a falon ana sauraron irin hukuncin da zai yanke wa Umar ɗin. Malam Nuhu ya ce kana da damar yin ko menene a kansa matuƙar dai za ka yafe masa har cikin ranka idan kuma naka uzurin bai saɓa wa shari'a ba. Kawu ya ɗan girgiza kai ya ce har yanzu akan koyi da addini da kuka tarbiyyantar da ni nake baba. Sai tsohon ya kaɗa kai alamar gamsuwa da maganar da ɗan nasa ya ce, kai muke saurare ɗana. Kawu ya ce ina son duk wanda ke falon nan ya shaida kai Balarabe da Suleiman. Ku sani ko bayan raina idan ba a yi abin da na ba da umarni ba ban yafe maku ba. Gaba ɗaya suka ce subhanallahi har abin ya kai can. Yaya wannan wani irin hukunci ne mai tsauri kake shirin yankewa a kan yaron nan? Kawu ya ɗan yi murmushi Kawu ya ɗan yi murmushi ya ce ba shi kaɗai ba baba, dukkaninsu ne abin ya shafa tunda haka suke so gare ni. Hakan kuma na ga ya fi dacewa ga wanda bai ɗauki iyayen shi da zumunci da muhimmanci ba a rayuwar shi. Jin ya ce dukkaninsu ya sa gaba ɗayansu har mahaifiyarsu suka ƙara mayar da hankalinsu wurin shi sosai. Ya ce ke kuma Jummai, kafin in faɗi hukuncin nawa ina son kowa a nan ya shaida cewa duk sanda kika kawo min wani izgili a cikin maganata zai iya kai mu ga sakin aurenki wallahi. Gaba ɗaya zufa ya gama jiƙa su a inda suke zaune daga fargaba da rikicin da suke fuskanta daga mahaifin nasu. Ga tsatsauran kalaman da ya yi a kan mahaifiyarsu kuma. Bai damu da abin da sauran 'yan uwan shi ke faɗi ba sai takardar da ya ciro daga aljihun shi ya yi rubutu a cikinsa kamar haka. Ruƙayya, Ruƙayya, Aisha, Fatima a ruwa. Ya dunƙule su wuri ɗaya ya watsa a tsakiyar falon. Tare da duban 'ya'yan nata ya ce kowanku ya zaɓi ɗaya, duk wanda mutum ya ɗauka shi ne zaɓinsa a gurin Allah. Allah kuma ya albarkaci auren har zuri'ar mutum ya sa masa albarka da gamawa da duniya lafiya ga baki ɗayanku. Yana faɗin haka ya juya yana gyara zaman shi a hankali. Duk falon aka yi tsit, ba wanda ya iya motsawa a cikinsu sai gumin da ke feso musu a lokacin duk sun fita cikin hayyacinsu ga baki ɗayansu. Kallon kallo aka fara a tsakaninsu, kowa na wa ɗan uwan alamar ya fara ɗauka, sai dai dukkaninsu sun kasa. Hajiya Jummai da ta kusa fashewa a zaune ta ce baba, ni ma ina da magana don ba shi kaɗai ke da haƙƙi a kan yaran nan ba. Ni ma ina da haƙƙina don lokacin da na yi goyon abina nashi da mu ido ne kawai. Subhanallahi Jummai, wani irin magana ne kike sakewa haka da girmanki da shekarunki? Kawu dai murmushi yana kallon ta, ta ce dole in yi magana don ni ma ina da haƙƙi sosai a kansu. Ya manta lokacin da nake wahala da abina, lokacin da kowa ya saka min idanu, ya saka min ido da su, sai yanzu ne zai kawo min wannan sharaɗin nasa. Mama please. Umar ya ce yana haɗe hannuwansa alamun yana roƙonta ta yi shiru. Don Allah. Sai kawu ya ce ni ma ni na gama yanke hukunci na a kansu don ‘ya'yana ne, idan kuma suna da wani uban ba ni ba yau ta faɗa sai ta faɗa min. Ku bar wannan zancen don Allah, a yi abin da ke gabanmu. Mama Hadiya da ke gefe ta faɗi cikin damuwa da abin da ke wakana a falon. Habib ne cikin zafin rai ya miƙa hannu ya ɗauki takardar da ya riƙe a hannun shi. Ganin haka shi ma Aliyu ya ɗauki nasa ya riƙe a hannun shi, shi ma sai Umar ɗin da ya ɗauki na ƙarshe a kasalance. Shi ma ya buɗe ya dinke yana rintse idanun shi a hankali. Baba Nuhu ya ce bismillah, ku buɗe mana mu ji abin da kowa ya ɗauka a cikinku. Wannan hukuncin na mahaifinku yana da kyau matuƙa don na san Sani bai aikata abin da ba shi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar.